Da yake tofa albarkacin bakinsa, Alhaji Musa Abubakar Dan Malikin Argungu ya ce gwamnan na Babban Bankin Najeriya ya yi wa Shugaba Buhari rufa-rufa ne kawai.
Ko shakka babu, wanda duka tu'ammali da harkar banki ko kuɗi ya san shi shugaban ƙasa an gaya masa ƙarya. Shi shugaban na ainihin ce CBN gwamna, CBN gwamna bai tsarin da ya yi akwai cuta ciki. Cutar kuma ita ce ba yiwuwa ka amshe ma mutane kuɗi, kuma in sun zo banki babu waɗanda ka amshe musu.
Ko baya ga matsalar canza kuɗi da jigon na jam'iyyar APC ke kallo a matsayin abin da zai iya kawo naƙasu ga zaɓen da ake shirin gudanarwa. Kazalika ya bayyana cewa akwai jihohin arewa da dama da ba za su iya yin zaɓen cikin kwanciyar hankali ba.
Ni na san dole sai an samu saurare da yawa waɗanda yankuna da ka faɗi. To inda zan ce adadin sauƙi sauƙi cikin jihohin nan namu a arewa maso yamma, jihohi guda biyu ne kawai. Ka cire Jigawa, ka cire Kano, su suke da ɗan sauƙi. Amma in ka ɗauka gaba ɗaya Kaduna na Kaduna, Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi, akwai wuraren da ko ka so ka ta yi zaɓen, gaskiya ba za ka je ba, saboda mutum na ko su ma an ce su to zaɓe, in su yan bindiga suka ja daga, su ma su ja daga, ba za su je ba, da har yanzu dai abin ya zama wankin abin nan, wankin hula ya kai dare.
A halin yanzu kwanaki kalilan ne dai suka rage a gudanar da babban zaɓen shekarar 2023, wanda masana da dama ke kira ga gwamnati da sauran hukumomin tsaro da su kara rubanya ƙoƙarinsu wajen ganin an gudanar da zaɓen cikin nasara. Daga Abuja, Sharifat Suleiman.